Lang, Professor Jeffrey Lang ya rubuta littafi Struggle to Surrender.
Struggle to Surrender.
Eh, Struggle to Surrender, ma'ana gwagwarmaya a musulunta. Ai daga baya musulunta shi, bayan ya sha gwagwarmaya a duniya. Professor ne a America. A cikin littafin na karanta shafi na 218 zuwa 219, na girgiza. Ka san abin da ya ce? Ya ce waɗannan Yahudawan na Isra'ila da Yahudawan da suke Amurka da ma duk wani wanda yake cewa shi Bayahude ne a duniya, jinin Annabi Yaqubu ba su ne jinin Annabi Yaqubu na ainihi ba.
To, ya gano.
Ya gano. Ya ce waɗannan ba jinin Annabi Yaqubu ba ne waɗanda suka rayu shekara 4,000 nan daga rayuwa Annabi Yaqubu zuwa yau shekara 4,000. To ba su ba ne, ba kuma su ne waɗanda suka kasance daga cikin ƙabilun Bani Isra'ila guda 12 ba. Waɗannan na yanzu ba su ba ne, ba su da alaƙar jini da Annabi Yaquba.
To.
Ba jikokin Annabi Yaquba ba ne.
Shi yasa suke, tunda in waɗancan ne ai dole a iya samun Tausayawa.
Akwai tausayi, akwai imani. Tunda ai akwai jinin annabta.
jini.
Akwai jinin annabta a jikinsu. Dole za ka samu tausayi da kyautayi. Ai jini ba ƙarya ba ne. Annabi ya ce al'irku da sas, jijiya na so take yi. Kakanka na 500 ma sai jijiya ta biyo kai hali irin nasa. So da ka inda jinin Annabi Yaquba ne ba su irin wannan abubuwan ba. Rashin imanin yayi yawa.
Kashi kuma an zo an sa su a tsakiyar musulmi.
Sai kuma ya kawo dalilinsa.
Me ya ce?
Ya ce waɗannan na yanzu Banu Isra'ila da suke cewa su Yahudawa ne, ya ce ƙabilar Kazarawa ne, Kazars.
Kazarawa.
Kazars, ƙabilar Kazariya, Kazarawa, Kazars. Wato akwai wata ƙasa a kusa da Rasha, sunanta Kazariya, Kazariya.
Kazariya.
Eh, wato ƙasar ta kasance tun daga ƙarni na 8 zuwa ƙarni na 13, shekara wajen 800. Ƙasa ce waɗanda 'yan ƙasar mutanen Mongols ne da Turkawa, mutanen Mongolia da mutanen Turkey, Mongols da Turks su ne a cikin ƙasar. To su kuma masu bautar shiɗan ne. Sunan shiɗan nasu Lucifer. Shi na bagan shiɗani mai fuka-fiki da ido ɗaya a goshi, shi suke bautawa tun wancan lokacin. To Banu Isra'ila da suka yi hijira daga Babila, kasan dama Allah ya alƙawari za su tarwatse, suka tarwatse a duniya, suka hijira daga Babila, suka hijira daga Kan'an, suka je suka tattaru a gabashin Turai, suka je suka yi ƙasa guda sunan ƙasar Kazariya, suka zauna a cikin Kazars. To su ‘yan kaɗan ne a cikin Kazariyawan, suka kuma auratayya da Kazariyawa. So da haka Kazariyawa sai suka lankwame population ɗin waɗannan Yahudawan gaba ɗayansu. So da haka daga ƙarshe sai zama na jikoki da 'ya'ya da 'ya'yan 'ya'ya da jikokin jikoki waɗanda aka haifa ba sa ma jin yaren Ibraniyancin sai yaren Kazariya. Ba sa yin addini na Banu Isra'ila, ka gane ko? Ba sa bin Attaura, ba sa yin addini sai addinin Kazarawan. Ko da ka yarensu ya ɓata, al'adarsu ta ɓata, addininsu ya ɓata. Saboda me? Saboda duk sun zama Kazarawa.
Sai suke so yau su ce za su dawo da wannan.
To su kuma Kazarawan al'adarsu da addininsu bauta gunki, Ba'al da Lucifer. Lucifer suke bauta. So da haka shikenan waɗannan jikokin da 'ya'yan da suka fito daga jikin kabilar Kazarawan, ka gane ko, sai duk suka koma bautar Lucifer, bautar shedan. To duk su ne fa irin waɗannan har yau.
Ba su da alaƙa da wani.
Eh, ba su da alaƙa da Annabi Yaquba, ba su da alaƙa da jinin Annabi Yaquba. Shine abinda Professor Jeffrey Lang ya faɗa a littafinsa Struggle to Surrender, shafi na 218 zuwa 219.
Bayan ya musulunta ya yi shi ko kan?
Eh, kafin ya musulunta ya rubuta. Kafin ya musulunta ya rubuta.
Struggle to Surrender.
Eh, kuma ya ce in suna da hujja su kai shi kotu. Ba zuwa kotu, ba zuwa kotu. Gaskiya ya faɗa, gashi nan.
Kake nan waɗannan da suke maganar yankin Palestine da Isra'il nasu ne.
Yawwa.
Ƙarya suke, ga inda yankin su yake can kuma an fi ƙarfin su.
ba nasu ba ne. To ka gani, su tafi Kazariya. A yanzu ƙasar ma sun goge ta a map.
To don ma
Sai ka yi zurfin bincike za ka gano Kazariya a map. Tana nan tsakanin a Baltic Sea da kuma Black Sea, a tsakanin nan take Kazariya. Sai kai dogon bincike za ka gane, amma ma yanzu babu Kazariya.
Dan ma kar a ce can ne asali.
Eh, ai akwai su da rufe information, historical information, akwai da rufe hujjoji na tarihi.
Na'am.
Ka gane ko? So da aka wannan Kan'ana ma ba ma su ba ne waɗanda aka yi wa alƙawarin Kan'ana ɗin, ba ma su ba ne.
Masu ainihin garin ne.
Eh, ba ma su ba ne. Su ku Falabina dama can su ne.
To a yanzu akwai ainihin waɗancan masu ainihin garin waɗanda suke jikokin Annabi Yakuba?
Babu. A shi ne abin da shi Jeffrey Lang yake faɗa. An haɗiye su. Ka gane ko? Kamar ku ne a ce kun kai 10,000, kuma kun je mutanen wajen miliyan 10.
Miliyan 1 ko miliyan 5.
Miliyan 10 sun haɗiye ku, ku 10,000.
Auratayya kun canza.
Sun haɗiye ku su kuma sun yi auratayya da ku, sun haɗiye ku, sun canja muku addini da al'ada. Saboda haka jikokin jikokinku da 'ya'yan 'ya'yanku ba za su yi irin addini irin naku ba, saboda ba su san shi ba. Kun ɓata a cikinsu, kun ɓata. To abin da ya faru kenan ga, ka gane ko, Yahudawa a Kazariya. Haka Jeffrey Lang ya faɗa, haka Jeffrey Lang ya faɗa. Amma fa duba duk da abin da Yahudawa suka yi wa Allah, suka yi wa annabawa. Sun kashe annabawa fa, sun kashe annabawa, sun kashe Annabi Zakariya a cikin mihrabi, sun kashe Annabi Yahaya saboda ya hana sarki Mai da Dusa ya yi zina da Haira da Wana. Wannan dogon labari ne. Wani sarki ne Mai da Dusa, sai nemi wata mata Haira da Wana zai zina da ita, sai Annabi Yahaya ya hana. Ita kuma sai ta ji haushi, saboda aka ce da sarkin da Allah ya taimaka mata ya kulle Yahaya. Sai aka yi Annabi Yahaya gidan yari. Da shekara ta zagayo, sarkin al'ada dama yana yin itara mutanen duk ƙasashe na kusa da shi, ya yi biki, kuma wacce ta yi rawa ta burge zai mata kyauta, sannan kuma yana fito da 'yan gidan yari.
Sarauniya iya rawa kenan, ba sarauniya kyau ba.
To 'Yar wannan Haira da wannan ita ta yi rawa ai ta burge.
Ita ta cinye gasar shekara.
Saboda haka sarki ce, "Me kike so?" Ta ce ita kawai ta nemi shawarar baba, ta ce ki ce a baki kan Yahaya, a kashe Annabi Yahaya. Ita ke annabi ne ban da shi.
Da kansa.
Eh, ta ce ita in dai ba zai bata ba, sai ita ko rabin sarautar sa ne zai bata. Uwa ta ce ki ce in dai ba za a ba ki kan Yahaya ba, to shikenan ba kya so. Shi kuma ya tara sarakuna, ya alƙawari, saboda ka dole ya cika alƙawari. Aka je gidan kaso aka kashe Annabi Yahaya. Kasan zamanin sa ɗaya da Annabi Isa. Annabi Yahaya, shi Annabi Yahaya ɗan Zakariya ne, ka gane ko? Shi kuma Zakariya shi ya riƙe Nana Maryama tana ƙarama, a wajensa ta koyi abubuwa da yawa na addini. Wa kafalaha Zakariya, mun miƙa kulawa Maryama ga Zakariya. Ka gane? Haka Allah ya faɗa. So da aka zamanin su ɗaya, 'yan uwa ne duk gaba ɗayansu.
Kowa aikensa inda aka aika shi, kowa gurin aikensa ne daban-daban.
'Yan uwa ne. Dukkaninsu sun fito daga kabilar Yahuza ne, kuma duk 'yan uwa ne masu ƙaunar Allah, kuma malamai, kuma annabawa.
Sai shi ina ya yi saƙonsa, a wani yanki ya isar da saƙonsa?
Annabi wa? Annabi Haya?
Eh.
Ai tare suka yi kusan manzanci da Annabi Isa. Amma Annabi Haya ya riga Annabi Isa zuwa, ya ba da bishara zuwa Annabi Isa. Shi sai Allah ya ce, "Inna Allah yubashshiruka bi Yahaya musaddiqan bi kalimatin min Allah."
Ina nufin kamar garuruwa.
Ka gane ko? Annabi Haya shine musaddiqan bi kalimatin min Allah, shine yake gazgata kalmar Allah. Ma'ana Annabi Isa shine, Annabi Haya shine ya gazgata zuwan Annabi Isa. Annabi Isa ne kalmar Allah, shi kuma Annabi Isa, Annabi Haya ya gazgata Annabi Isa. Shi yasa aka ce musaddiqan bi kalimatin min Allah, kuma wasayidan wa hasuran wa nabiyyan min salihin.
Ya jaddada wannan.
Ma'ana Annabi Haya kenan. Ka gane? So da haka Annabi Haya shi ya gazgata zuwan Annabi Isa, kalmar Allah. So da haka zamani ɗaya suka yi. Annabi Isa, Annabi Haya akalla ya ba Annabi Isa wata 6, amma tare suke.
Duk a gari guda suka
Duk a gari guda a Isra'ila, a Jerusalem. Ka gane ko?
Wannan Jerusalem
Eh, wannan Jerusalem ɗin duk a nan suka yi rayuwarsu. Ka gane ko? Annabawa ne tagwaye, kamar yadda Annabi Haruna da Annabi Musa suka yi, haka Annabi Yahaya da Annabi Isa suka yi. Zamani Allah yana haɗa annabawa a zamani ɗaya da yawa ma in ya so. Ka gane ko? Saboda haka Banu Isra'ila sun shata layi, sun yi abin da suka ga dama. Shi sa Allah ya hukunta su fa, yasa suka sha wahala, suka sha wahala a hannun Fir'auna, suka sha wahala a hannun Bukutu Nasar na Babila, suka sha wahala a hannun Sargon, shi ma sarki ne a Babila, da Shalmaneza. Ka gane ko? Sun sha wahala a hannun sarakuna da yawa, har ma a zamani irin na wannan suka sha wahala a hannun Hitler, ya kashe miliyan 6.
Hitler ma ya ragargaje su.
Yi mana, miliyan 6 ya kashe. Akwai wata rana a 1941 zuwa 44 sai da ya kashe mutum miliyan 2, kuma ya ringa musu allura, sterilization injection. Ma'ana za a yi maka allura da ba za ka haihu ba.
Ya kashe musu kwai daga 1941 zuwa 1944 a Poland. Haka ya dinga musu wannan allura, in an maka ba za ka haihu ba, saboda ya rage yawansu a duniya. Sun gamu da bala'i, ka gane ko? Allah ya jarabe su da canje-canje a tarihi, sun sha wahala saboda me? Saɓan da suke aikatawa, ka gane ko? Da kuma zalunci da suke yi da kashe annabawa da suka yi. Na taɓa faɗa fa, sun kashe annabawa 10,000, yana nan a cikin Injilar Barnabas, especially zamanin Annabi Iliya. Wata mata da suke cewa Jezebel, Azabilu, ta kashe annabawa da yawa.
Mace ce?
Eh, mace ce, matar Sarki Ahab.
To, Yahudi ya ce mijinta.
Yahudi ya ce. Sun kashe annabawa da yawa. Su kashe annabawa a gunsu wani abu ne.
Wato ita da ka zo ka ce Allah ya ce, kawai sai ta sa.
Yi mana, ai bi ma la tahawa an fusu kuma takbar tun fa fariqan kazabtum wa fariqan taqatulun. In annabi ya kawo musu da abin da ba sa so, to za su karyata wasu annabawan, wasu kuma za su kashe su. Kaga sun kashe irin su Annabi ya su Annabi Zakariya, sun ƙoƙarin kashe Annabi Isa ma Allah ya tsayar da shi. Wa iz kafaftu bani Isra'ila anka, ka tuna ya Isa, ni na tsallakar da kai daga cutarwa bani Isra'ila. Sun so su kashe shi. Haka annabin mu ma fa suka so shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah ya tsare shi. Su kashe annaba a gunsu ba wani abu ne. Kuma ka banu Isra'ila sun shantaka abin da suke so a rayuwarsu. Amma duba da haka, Allah sarkin adalci sai ya ce laisu sawa'an min ahlil kitabi ummatan qa'ima yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun. A cikin su akwai, ba duba ne irin su ɗaya, akwai masu karanta ayoyin Allah suna sujada, suna kuka ma cikin dare, suna tsoron Allah. Ba duba ne lalatattu. Yace kuma min humul mu'minuna wa akasaruhumul fasiqun. Wasunsu daga cikin mu'minai ne, amma mafi akasarinsu mutanen kawai ne. Kaga Allah sarkin adalci sai ya faɗi, ka gane ko, duk wannan lalacewar su a cikinsu akwai mutanen kirki.
Akwai nagari.
Eh, amma mafi akasarinsu ga yadda suke. To haka ake so kai adalci. Ko da ka banu Isra'ila, ka gane ko, sun daɗe suna shantaka abin da suke so, kuma ga su da san rayuwa, suna son su rayu shekara 1000. Ka gane? Kowannen su yana son ya rayu shekara 1000.
Kowanne.
Eh, lauyi amara alfa sana. Kowannen su yana son ya rayu shekara 1000. Suna son rayuwa, amma ko ba su daina zalunci ba, ba su daina zalunci ba. Kuma sun zo suna nuna muku su yayan Allah ne, na hana abu na'ullahi, mu yayan Allah ne, wa ahibba'uhu, waɗanda yake so. Allah ya ce da annabi ka gaya musu fa bi ma yu'azibukum bi dhunubikum. Me yasa to Allah yake azabtar da ku saboda zunubin ku in ku yayansa ne?
Kenan.
Bal antum basharun mimman khalaq. A'a, ku mutane ne irin waɗanda ya halitta kawai, ku ba yayansa ba ne. Dan mutum, dan me Allah zai azabtar da ku in ku yayansa ne? Ku ba yayan Allah ba ne. Saboda suna ganin ni'imar da Allah ya musu, kawai su yayan Allah ne.
To.
Ka gane? Saboda sun kai sun kawo. Amma fa duba da haka, a sabon annabi akwai Yahudawa.
To.
Akwai Yahudawa.
Kamar wadowa ko ba fitattu a cikin
A akwai mana, akwai Yahudawa. Zan gaya maka su, kuma na tattara sunayensu ne a hadisai daban-daban. Sunayensu Yahudawa ne kuma sabon annabi ne. Na ɗaya akwai Abdullahi bin Salam, labarinsa yana da yawa, Abdullahi dan Salam. Akwai Wahab ibn Munabbih, akwai Abu Yasir, akwai Shamol, akwai Talaba, akwai Ibn Binyamin, akwai Mukairik, akwai Ka'ab al-Ahbar, akwai Asid. Waɗannan mutum tara kenan. To duk sabon annabi ne kuma Yahuda ne. Duk sahabbai ne na annabi kuma Yahuda ne. Kuma su ɗin waɗannan su suka kawo Isra'iliyat cikin musulunci. Ka san Isra'iliyat ko?
Shi ne kamar yadda wani ya ce tarihin ma da muke Isra'iliyat ne.
Eh, to ai shi bai gane ba ne, Allah sarki. Isra'iliyat su suka kawo shi cikin musulunci kuma a zamanin annabi, kuma annabi bai hana ba.
Na'am.
Ba ma irin mutum biyu a cikinsu, Abdullahi bin Salam da Ka'ab al-Ahbar. Waɗannan sun kawo Isra'iliyat cikin musulunci a zamanin annabi. Annabi ya ji ya gani kuma bai hana su ba. Saboda haka Isra'iliyat sunna ne. Kuma annabi da kansa ya ce mana wa haddisu An bani Isra'ila wala kharaja. Idan kun zantar game da banu Isra'ila, Isra'iliyat kenan, annabi ya ce babu cutarwa. Hadisi ne ingantacce. Saboda haka Isra'iliyat sunna ne, ilimi ne, sunna ne Isra'iliyat. Yanzu in baka misali, Abdullahi bin Salam da ya musulunta, a cikin Isra'iliyat iwa annabi tambayoyi kafin ma ya musulunta, kai iwa annabi tambayoyi.
To, daga abin da ya samu na tarihi.
Na ilimi. To a ilimin Isra'iliyat ne ma ya sa ya gano annabi annabi ne.
To, tun daga abin da littattafan suka ce, ga abin da tarihi ya tabbatar musu.
Sai ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, yace da Yahuda, ku bari ni zan mu tambaya, in dai ba annabi bane ba zai iya ansa ba. Idan ku ya ansa annabi ne. An gaya mana a Isra'iliyat. Da ya zo gun annabi ya tambaye shi, ka san tambayar da ya fara masa? Sai ya ce, to idan an tashi alkiyama, wa ina mutane za su kasance ne? Sai annabi ya ce za su kasance ƙarƙashin siraɗi cikin duhu. Ice ɗaya. Ice idan mutane sun shiga aljanna, wani abinci za su fara ci a aljanna? Annabi ya ce hantar kifi, farfesun hantar kifi. Ice daga nan fa kuma sai me za su ci? Sai ce farfesun cow leg, cow leg kenan, farfesun kafafun sa. Ice kuma me za su sha? Ice ruwan salsabil. Ice yaji. Ice da annabi, to me yasa ɗa yake kama da ubansa ko da uwarsa? Ko me yasa ya take kama da ubanta ko da uwarta? Ka ji fa wani ilimi na kimiyya kuma. Sai annabi ya ce to ɗa yana kama da ubansa idan a lokacin da aka samu tarawa da uwa da uba, uban ya riga biyan bukata, to namiji ba a haifa. Idan kuma ruwan halittarsa ya fi yawa, namiji za a haifa mai kama da ubansa. Idan kuma aka yi tarayya, uwar ta fara biyan bukata, to ya mace za a haifa. Idan ruwan halittarsa ya fi yawa, za a haifi ya mace mai kama da uwarta. Abinda annabi yake faɗa shine, idan aka yi tarayya aure, duk wanda ya fara biyan bukata to irinsa za a haifa. In namiji ne biya bukata, to namiji za a haifa. In mace ta biya bukata, to mace za a haifa. Amma kuma idan ruwan na namiji ya fi yawa, ka gane ko, mace ta riga biyan bukata, sai kuma ruwan namiji ya fi yawa, to za a haifi ya mace mai kama da ubanta. Idan kuma mace ta riga biyan bukata amma ruwan namiji ya fi yawa, za a haifi ya a mace mai kama da ubanta kenan. Ka gane? Idan mace ta riga biyan bukata amma ruwan namiji ya fi yawa, za a haifi ya mace mai kama da ubanta.
Kama da uban.
Ka gane ko? Haka shi ma namijin, in shi ya riga biyan bukata, ɗa namiji za a haifa. In ruwan mace ya fi yawa, za a haifi ɗa namiji mai kama da uwarsa. Abdullahi ibn Salam sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Daga Isra'iliyat ya samu ansa ta tabbata ta wato tantance manzancin annabi, kuma ya musulunta. Kuma wannan abin yanzu ya zama hadisi, ya zama ilimi.
Ba sa wasa da tarihi da Da littattafai.
Ya mana. Eh mana. So da kan mutanen mu su dinga ganewa Isra'iliyat ilimi ne kuma sunna ce. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo na da Yahuda, ya auri bai Yahudiya ma. Nana Safiya a yaƙin Khaibar aka ribace ta, an kashe mijinta, an kashe babanta, an kashe wanta dan uwanta, amma haka ta musulunta ta bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Mariyatul Qibtiyya, Kirista ce, Coptic ta Misra. Muqawqisu gwamnan Misra shi ya ba wa wakilan annabi ita Mariyatul Qibtiyya a cikin bayi.
Ta Kirista ce.
Kirista ce. Qibti a Kiristoci kenan na Misra. Ka san Kirista, addinin Kirista ya riga addinin Musulunci zuwa a Misra tsawon shekara 300. Ba annabi wannan kyaututtuka har da Mariyatul Qibtiyya ta zo kuma ta musulunta, ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya auri ba Yahudiya, ya auri a Kirista Banasariya. Kuma kaga annabi alaihi salatu wasallam kuma ya auri Wato Ramlatu Ummu Habiba, ka gane ko? Ummu Habiba ya aure ta a lokacin kuma ba sa shiri da Abu Sufyan. Ita Banu Umayya ce, 'yar Mu'awiya ce, Sayyidina Mu'awiya. Amma a hijirar farko suka tafi, mijinta a Ubaidullah, ka gane ko, sai ya ridda a can ya zama Kirista, ya mutu. Shine Annabi ya ce zai aure ta. Najashi shi ya biya sadakin dirhami 4,000, abinda ba taɓa ba a tarihi. A Habasha.
Na Habasha.
Na Habasha. Shi ya biya sadakin dirhami 4,000 ya biya. Annabi ya aure ta, 'yar Abu Sufyan fa. Sannan fa ba sa shiri da Abu Sufyan saboda iya siyasa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya aure ta, ta zama uwar mu'minai, ummul mu'minin. Ka gani? Saboda haka shi Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna mana yadda zamu yi addini, ya nuna mana yadda zamu zauna da Bayahude da Banasare da ma Majusi in ta kama. Amma mutanen mu yanzu kace za ka auri Kirista, sai a hauka da zance, wai dan me za ka auri Kirista? Ga namu 'ya'yan an ƙi aure 'ya'yan naka. Ka ƙyale ni, ina da ra'ayin jin aura. Sai na Umar yace shi ba zai auri Kirista ba, amma Abdullahi bin Umar yace shi kuma yana so. Idan mutum yana da ra'ayi, ku ƙyale shi. Wal muhsanatu minal ladzina utul kitab. Ka gane? An yadda ka auri mutum ne kirki daga cikin ahli kitabi, Yahudu da Nasara. Saboda me? Suna da littafi. Mushriki ya ce ba a yadda ka aura ba. Su da haka Yahudawa duk wannan abin da suke yi, ka gane ko, tarihi ne yake maimaita kansa. Sun yi abin da ifi wannan, kashe annabawa. A yau ina annabi bare a kashe shi? Sun yi abin da ya fi wannan. So da haka wannan rigima da suke, ba za su daina da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba, ba za su daina wannan faɗan ba. Mutane ba su daina ganin wayan za a yi sulhu a shi kenan faɗa fa ba za a daina ba. Idan ka ga an daina faɗa, sai Annabi Isa ya zo, Mahadi ya zo, an cin musu a ƙofar Ludda, an kakkashe su, da su da waɗanda za su taimake su, Yajuja wa Majuja, duk an kakkashe su. Sannan za a samu abin da ake so, sannan rigima ta ƙare. Eh, amma in dai lokacin bai ba, wallahi ba su daina ba.
Wannan shine tarihin Yahuda.
Eh, wannan shine tarihin Yahuda a taƙaice.
A taƙaice.
AMC Hausa, hasken al'umma.